Ba caji. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabur Rasul sallallahu alaihi wasallam, masallacin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a kan titin Lamido Kristan, kusa da gidan rediyon Express. A yammacin Litinin 6 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 23 ga watan biyu, miladiya 2026. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ba mu aron lokaci da lafiya domin tunatar da kayanmu a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan littafi mai girma da tsarki. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
To, Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin wannan sura, a ƙarƙashin wannan sura mai albarka, wannan aya yake ce mana, bayan da jiya mun karanta inna dina inda Allahil Islam, cewar haƙiƙa addinin musulunci shine addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda idan mutum ya mutu yana yi zai karɓa, akasin haka kwaran alkiyama Allah ba zai karɓi wani addini bayan addinin musulunci ba. Mai littafin Hayatul Islam yana cewa inna dina inda Allahil Islam, hakika addinin musulunci shine addini a gurin Ubangiji. Addinin kuma shine wanda ala lisani nabihi ya zo a harshen shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya min al-ahkam, na daga hukunce-hukunce, kamar rifatu sifatin lahi, kamar sanin sifofin Allah, wasalati da sallah, zakati da zakka. Waɗannan su ne manya-manyan ginshiƙan addinin musulunci. In mutum ya yi imani da Allah, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzansa ne, sai abu na gaba sallah. Sallah tana gaba da zakka, sallah tana gaba da aikin haji, domin ita aikin haji da zakka sai mai kuɗi, sai kuma shi ma azumi, sallah tana gaba da shi, domin shi ma azumi idan ba lafiya ko wata larura ta faɗo, an yarda mutum ya ci ya sha. Idan yana da damar da zai rama daga baya sai ya rama, idan bai da damar da zai rama kuma shi ma an yarje masa ya ciyar kawai, shi kenan. To saboda haka ita kuma sallah, malamai suka ce har izuwa ƙololuwar da mutum ko a kwance ne da ima'i zai yi, ma'ana ya niyyar sallah a kwance ba shi da lafiya, yana kwance a gadon asibiti, ma dama yana iya tunani, zai halarto cewar gashi ya ɗau buta ya je tsarki, gashi ya zo ya tada sallah, gashi yana sallah. Wannan shine abin da malamai suka ce, musamman Imam Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce babu sauƙi a sha'anin sallah, ko a wani irin hali ake, ko da babu ruwan alwala sai an yi sallah, kasantuwar girma irin na sallah. Ko da yake da ita sallah dama malamai sun ce bayan la ilaha illallah ba a wajabta wani abu wanda ya fi sallah.
Wanda ita sallah rukuni ce daga cikin rukunin musulunci kamar saura. To amma dai ita tana da wani rinjaye a kansu in ka ɗauki shaidoji guda biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan kenan, duk wanda ya je wanda Allah Tabaraka wa ta'ala la yaqbalu Allahu dinan ghayrahu, wanda Allah baya karɓo wani addini yawmal qiyamati, ranar alkiyama, bayan wannan addini na musulunci. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ya ce in ma mutum ya je da wani addini ba zai karɓa ba. To idan ku kafirai suka yi wa manzon Allah jayayya da duk wani mai jayayya akan cewar addinin musulunci ba addini ba ne, Allah ya ce fa in hajuka, idan suka yi maka jayayya, fa qul ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ka ce da su aslamtu wajhiya lillah, kai ka sallama lamarinka da dukkanin al'amuranka zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da dukkanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ka bi, ka sallama sha'aninka, abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce kar a yi, ka wato nisance shi. Wa manitta ba'ani, da wanda ya bibiye ka da dukkanin wato ainihin sallama daga sahabbai da tabi'ai har zuwa yau. Wa qul, ka ce da su, lillazina utul kitaba, waɗannan waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, wal ummiyina, da waɗannan mushrikan Maka, a aslamtum, ku miƙa wuya, ku musulunta, ku sallama lamarinku zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in aslamu, idan suka sallama wuya suka miƙa lamarinsu zuwa ga Allah, Allah ya ce faqad ihtadaw, haƙiƙa sun shirya, sun samu dace da rabauta a ranar gobe alkiyama daga bata. Wa in tawallaw, suka juya baya suka ce ba za su yi musulunci ba, fa inna ma alaikal bala ya rasulullahi, kadai isar da sako shine naka. Wallahu basirun bil ibad, Allah madaukakin sarki ko mai saka makantawa, yana gani da aikin bayinsa. Malamai sun ce a ƙarƙashin wannan fa inna ma alaikal bala, akwai yaro da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima na zuba ruwa a cikin abin alwala da kuma riƙe wa manzon Allah takalminsa da sandarsa. Sai ya zo ba shi da lafiya, ba Yahude ne, sai manzon Allah ya je duba shi. Ashe kaga musulunci ya tarbiyance mu akan mu'amala da musulmi da wanda ba musulmi ba, yaro da wanda ba yaro ba. Sai manzo Allah ya je duba shi, da ya je duba shi manzo Allah sallama sai ya laƙana masa kalmar shahada, ya ce da shi qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai wannan yaro ya kalli mahaifinsa, da ya kalli mahaifinsa sai mahaifinsa ya kau da kansa, da ya kau da kai sai yaro ya ƙi furta la ilaha illallah. Sai manzo Allah ya ƙara ce masa qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. To daga baya sai shi yaro sai ya furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya fita yana cewa alhamdulillahi alladhi akhrajahu minan nari ila aljannati. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya fitar da shi daga wuta zuwa aljanna. Wanda da ya mutu akan wannan layi na Yahudanci, Allah ka tsare, to ya halaka. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan kenan daga cikin abin da malamai suka ce na nassin wannan aya da asbabun nuzul na wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi, haƙiƙa waɗannan wanda suka kafirce ma ayoyin Ubangiji, shine littafin Allah Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa yaqtuluna nabiyina, kuma suke kashe annabawan Allah, bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, kuma suke kashe waɗanda suka yi umarni da abota Allah, su ne malamai. E, fabashirhum, Allah ya ce kai musu bishara, bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce ula'ika, waɗancananka, allazina habidat a'maluhum, wanda suka ɓata ayyukansu, fi duniya, a cikin wannan duniya, wal akhirati, da ranar lahira, Wa ma lahum min nasirin, ba su da wani mai ceton su, ba su da wani mai taimakon su, inji Allah. To, maganganu sun sauka a ƙarƙashin wannan aya cewar daga Abul Abbasi al-Mubarradi yake cewa kanan nasu min bani Isra'ila, mutane daga cikin Banu Isra'ila, idan annabawansu suka zo, ja'ahumun nabiyuna, idan annabawan suka zo, yad'unahum ila Allah azza wa jalla, suna kiransu zuwa ga Allah, faqatuluhum, sai su dinga kashe su. Idan aka ce annabi ya zo gurin Banu Isra'ila, sai su kashe shi. Kaga Annabi Zakariya haka suka yi masa ko? Annabi Yahaya ma, musamman Annabi Yahaya, kisan rashin mutunci suka yi masa, da sauran annabawa, wanda za a kama annabi inda ka san ka kwantar da rago ko tinkiya ko wani abu makamancin haka ka yanka, haka suka dinga yawa annabawa kisan rashin mutunci. To kai a tsammaninka dama Yahuda suna da wani mutunci ne? Ka ga dai kisan da suke wa musulmi a Baitul Maqdis, Palestine, inda ka san dabbobi. Kwanakin baya kaɗan aka yi sulhu ko aka ce an daidaita, an samu daidaito cewar an tabbatar wa su Falastinawa ya tabbata ƙasarsu ce, ba kyara ba cin mutunci. Ko sati ba a yi ba aka hasko cewar Yahudawa sun kashe mutum dubu kaza, wanda saboda rashin kunya wai kuma haka ba ta'addanci ba ne, su kashe yara ƙanana, su kashe mata, su kashe tsofaffi, su kai hari asibiti. To mutumin da ya kashe annaba me ba zai ba? Tunda a zuriyarsu ne ai suka kashe annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala bi ghairi haƙƙin, Allah ce ba tare da wani haƙƙi ba. To haka suke kashe bayin Allah ba wani haƙƙi. To shine idan ka koma su kuma uwar tasu Amerika sai take mara musu baya, wanda duk wannan ba a ce ana kashe mutane ba, sai a Najeriya sai a zo a ce wai ana kashe Kiristoci saboda tsabar ƙarya. To inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, wasu daga cikin Kiristocin da yake suna da hankali sai suka ce a wannan ƙarya ne, ba inda ake kashe Kiristoci, bal ma kan mai uwa da wabi ake, amma fi kashe ma musulmin. In ka koma tun daga Boko Haram, za ka ga musulmi kawai ake kashewa. Ana masallaci, kaga a Kano musamman ma dai Maiduguri, amma dai kaga a masallacin mu na Kano na gidan sarki, haka aka dasa bom, musulmi suka mutu. Wannan ka koma za ga in banda kwanan nan da aka ce an je coci, za ga babu inda za a ce ya shahara cewar an je coci an kashe Kiristoci. Wanda za ka ga idan ka koma kawai ana ta'addancin musulunci ne. Shi musulunci idan zai kare kansa ko musulmi za su kare kansu, ya ce 'yan ta'adda ne. Shi kuma su kuma wanda ba musulmi ba, su Turawa da Yahudawa, sai su yi ta farmakan musulmai da musulunci, wai burinsu kar ai musulunci. Wanda duk yadda da ka ɗauka ka ba Yahudu da Nasara, ka yaudari kanka. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, haka Allah ya ce. Nasara da Yahudu ba za su taɓa yadda ba sai ka da kan tabarkinsu, sai ka zama ɗan iska, ɗan luwaɗi, ɗan maɗigo, ɗan meye, ɗan shan giya, sai sun yadda ka dawo wannan layin. Su ma kuma idan kai baƙar fata ne ko ka yadda da wannan tsarin nasu, a banza suke ɗaukar ka, ba komai ba ne kai. To haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewar suna kashe annabawa. Da suka kashe annabawa, malamai idan suka zo rahabaniya suka ce a bauta Allah, su ma sai a kama a kashe su. Idan ka koma kisar da hadisin manzo Allah sallama da yake gaya mana, wanda al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaita, Imam Nawawi ya kawo shi cikin Riyadu Salihina, wanda yake magana cewar zamanin Banu Isra'ila an yi wani sarki wanda yake idan ka zo ka ce ka yi imani, sai a sa zarto a tsaga ka gida biyu. Koko idan ka ce ka yi imani, an haƙa ƙaton rami an kuma ce shi ma yana da wuta da aljanna. In ka ce ka yi imani da Allah, sai a ɗauke ka a hulla ka cikin wannan wuta. Wani yaro da mahaifiyarsa, mahaifiyar tana tsoron ta ce ta yi imani saboda tausayin ɗanta. Yaron ya buɗi baki ya ce, "Amantu bi rabbil gulam, na yi imani da ubangijin yaro." Saboda haka aka hulla ta da ita da ɗanta cikin wuta. In ka ce kuma ka yi imani da shi, baka yi imani da Allah na gaskiya ba, sai akwai lambu da aka haɗa kayan marmari, tufa ne, waye, abarba, gwanda da sauran, sai a sa ka a ciki, a ce an sa ka aljanna, ka ɗebi dabge. Da wannan kuma duk ƙarya ne, abun ba haka yake ba. To Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cewar suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba.
Kisan da aka yi wa Annabi Yahaya, babu kisan da aka yi kamar wannan, wanda yake mafi muni a kisa ga annabawa. Saboda haka ya an dai ƙara samun ruwaya daga Ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, daga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: bi'sal qaumi qaumun yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, bi'sal qaumi qaumin la ya'muruna bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari, bi'sa qaumin qaumin yamshuna mu'minuna bainahum bittaqiyyati. Manzon Allah yake cewa tir da waɗannan mutane, waɗanda mutanen da suke kashe waɗanda suke yin umarni da kyakkyawa a cikinsu. Tir da mutanen da suka zamanto mutane ne wanda suke ba a yin umarni da kyakkyawa a cikinsu, ba kuma a yin hani da mummuna. An bar al'umma sasakai, ana taɓarna, a aikata zina, a aikata kowane irin sabo, ba kuma a yin umarni da aikata alkhairi. Manzo Allah yake cewa bi'isa qaumin qaumin yamshuna mu'minin bainahum bittaqiyya, wanda tir da mutane, mutanen da muminai za su dinga ɓoye kansu a cikin al'umma. Mutum ya imani ba zai bayyana kansa ba. Wanda musamman a wannan zamanin ya kusace mu a ce musulmi sai ya ke ɓoye kansa a wasu ƙasashen ko a wasu guraren ko a wasu garuruwan. Allah Tabaraka wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi yake gaya mana tur da waɗannan al'ummar da ba za su yi umarni da kyakkyawa ba, ba za su yi hani da mummuna ba. An dai ƙara samun hadisi daga Abu Ubaida bin al-Jarrah, Allah ya ƙara masa yadda, daga manzon Allah yake cewa: qatalta banu Isra'ila salasa wa arba'ina nabiyya min awwali nahar. Kawai daga farkon yini kadai banu Isra'ila sai da suka kashe annabawa 43. Kawai daga farkon yini, ma'ana ka ce kamar da safe ƙarfe 10 zuwa 11 sun kashe annabi 43. Amma idan aka juya aka ce, sai su ce wai su musu wanda suke da awon musulunci su ne 'yan ta'adda, bayan sun manta su ne 'yan ta'adda. Ko da yake an ce dokin mai baki ya fi gudu. Yanzu nan lokacin da ana, idan ka lura da lokacin da ana yaƙin tsakanin Iran, daular musulunci ta Iran, lokacin da ana gwabza tsakaninsu da su Isra'ila, sai ka ga duk lokacin da Isra'ila suka hulla musu abin fashewa, sai ga ba za su faɗi cewar an musu barna kaza ba. Amma su kuma idan suka hulla ya ce ai an yi sun biyo Iran barna kaza mai girma kaza, saboda ƙarya, propaganda. Wanda kwanan nan ba dan Allah ya kiyaye Iran suna da ƙarfin wato ainihin sanin wato abin da yake na intanet ba da abin da yake na kafafen sada zumunta, da an ci su da yaƙi. Amerika ce ta ƙirƙirar musu abin da yake na zanga-zanga. Aka ƙirƙirar musu kuma aka ba wa 'yan cikinsu makamai, sai aka dinga yaɗa, aka ce ana cewa wai 'yan sanda da sojojin Iran suna kashe musulmai, suna kashe 'yan ƙasa. A wannan lokaci a take Amerikan suka kashe su Iran suka kashe abin da yake na intanet ɗinsu gaba ɗaya, suka dasa wanda ba shi kenan ba, suka gano abin da yake a ƙanƙanin lokaci, suka kirawo jakadunsu na ƙasashe daban-daban suka gaya musu daga cikin sharrin makircin Amerika. Saboda ita Isra'ila ta kasa, ba za ta iya ba, saboda Iran tana da ƙarfin da ba a tunani, sun yi shirin da ba a tunani. Kuma su a yanzu a duniya in za ka kalli ƙasa wacce za ka ce wannan ƙasa ce ta musulunci mai izza, to ita ce lamba ɗaya. Babu wata ƙasa da za ka kalla. Kowace irin ƙasa ce, in ka kalli Saudiya ma a matsayin ƙasar da za a kalla a ce tana kare abin da yake na muradan musulunci, kawai a baki ne, amma a bayan fage ba ruwanta da wani abu. Wanda ka ga dai ita ce cibiyar musulunci ta ɗaya, wadda ita ce alƙiblar musulmin duniya baki ɗaya, amma su shugabanninta ba wannan ne a gabansu ba, siyasar su ta duniya ita ce a gabansu. In ka koma duk ƙasashen Laraba ma yanzu haka ne. In ka ɗauki ƙasar ita Saudiya, in ka ɗauki Bahrain, in ka ɗauki Kuwait, in ka ɗauki Dubai, duk wannan ƙasashen har Misira. In ka ɗauki ƙasashen da yanzu ake jin amansu ma a harkar musulunci ba Laraba ba ne. Ita Iran ɗin ba Balarabiya ba ce, yarensu Iraniyanci ne wanda ba Larabci ba ne. Haka in ka ɗauki Turkiya, kaga ai ba Laraba ba ne. Kuma su ne suke ƙoƙarin taimaka ƙasashen musulmi, su ne suke ƙoƙarin da suke. Mafi yawa abin da ita Saudiya ma ta fi ƙoƙarin yi haddasa fitina Ta ƙabilancin addini a ƙasashe, wanda wancan shekarar sarkin shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore, an kai sun ce za su gina masa masallaci 200, ce bai buƙata. Abin da yake buƙata a zo a gina masa kamfanoni, a ɗebi 'yan ƙasarsa a zuba su ne ma'aikata a kamfanoni. Wannan shi ne abin da aka fi buƙata. Wanda yanzu gashi nan masallatan nawa ne a garin nan? Kullum kuma ƙara gina masallatai ake, amma ba a gina masallata. Daga limaman da masu sallar, kowa ba a nutse yake ba. Yunwa da talauci da damuwa sun damu mutane. To su kuma Saudiya wannan suka sai a ce waɗannan 'yan kaza ne, wanda ai ta rigima addini, wanda ba shi ake buƙata. In ka koma ƙasar Iran, akwai wanda suke 'yan Shi'a ne, akwai wanda kuma suke sunniyan ne. Za ka tarar da su duka kuma ana cikin gwamnati ɗaya ana wannan. Idan ka koma musamman ƙasa mai farfadowa a yanzu, Afghanistan, wanda 'yan Taliban da suka kafa daular musulunci, in ka same su za ga haɗin gwiwa ne. Akwai 'yan Nakashafandiya, akwai 'yan Maturidiya, akwai 'yan su Salafiya, akwai kuma 'yan ɗariƙa daban-daban. Sai ka ga wannan abu ne wanda yake nuni da cewar kwata-kwata shi abin da yake na siyasar musulunci inda yake daban, inda wasu suka yi daban. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana su dai waɗannan Banu Isra'ila, su dai waɗannan Yahudawan, makircinsu da sharrinsu ya fice yadda duk mai tunani yake tunani. Wallahi idan ka haɗa kai da Yahudawa, ka yaudari kanka. Wanda a wannan gwamnatin tamu da ake kai, za ka ga farkon hawanta tsaron wai ƙasar nan ko tsaron Abuja aka ce wai Isra'ila su za a ba wa tsaron wannan, wanda su a kankin kansu ba su tsara kansu ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai ya zamanto duk abin da mutum zai, sai ya lura da abin da yake na ƙa'ida da tsari, kuma sai ka kalli siyasar duniya ya take tafiya. Ita siyasar duniya ta da lalacewar mu ma, waya ce wani ya tare ka da makami ya ce ya zare maka, ko ka bashi wayarka da kuɗinka, ko ya sare ka. In banda lalacewa ma irin tamu, har ma mutum ya daba ma kuma ta kama ka. An bar al'ada, an bar gargajiya. Wanda idan ka koma da mutum ko me zai caka ma, sai dai caka ya bakka. Musulunci a Turai, a dokar ƙasar mu ma akwai shi a constitution cewa self defense, kare kai. A doka ma akwai shi, kare kanka. Su ma kuma ma'aikata kullum suna faɗa, ku kare kanku. Sai dai abin da ake faɗa wayan ka kare kanka, kar ka kashe shi. To in shi ya kashe ka fa? Wanda a musulunci mu kuma aka gaya mana, in ka mutum ya zo kashe ka akan wani abu naka, ka kashe shi, baka da laifi, ka kashe banza. Kuma a dokar ƙasa ma aka ce self defense, ka kare kanka. Wanda ni ba lauya ba ne, amma dai lauyoyi kullum suna fashin baki suna faɗa kare kai. Idan da da ne za ga kana shan maganin tauri, yanzu an bashi, ko me za a caka ma ba zai kama ka ba. Allah ya sa mu dace. To wannan sai sa Larabawa suka watsar da wannan aya, suka ajiye ta, wai saboda rashin ilimi da jahilci da rashin technology irin na Laraba, wai daidai da ƙaramin abu ma ba za su iya haɗawa, sai dai su fita waje su sayo. Wanda duk lalacewar Najeriya fa da kake gani fa, duk lalacewar mu yanzu za ka gani ai a media, za ga yaro ƙarami ya ƙirƙiri abu wanda yake na mai amfani da wuta, wanda zai sarrafa kansa. Ɗan ƙaramin jirgin nan ne, za ga akwai wanda kwanaki ya haɗa gilas wannan na ido wanda makafi za su ke amfani da shi. Ko? Wanda da ba dan a ce shugabanninmu suna kuntace mu ba, suna kuntace makarantunmu da iliminmu, wallahi tallahi da abin da za a yi na ci gaba da ilimi a ƙasar nan tamu ta Najeriya sai ya kai inda ba a tunani. To su Turawan sun sani idan har aka bari ya zamanto an bar mutanenmu Hausawa da wannan, barazana ne gare su. Domin Hausawa dama suna da tarbiyyarsu, suna da al'adarsu, suna da addininsu, sannan suna da sana'o'insu. Muna da noma, muna da kiwo da sauransu. Sai aka fara mana barazana, kiwon aka fara sacewa, aka sanya wa su masu kula da kiwon ta'addanci a zuciya, Fulani. Sai suka zamanto yanzu su suka ɗau makami, Saboda ana kore musu shanunsu, hukuma ba ta ɗaukan mataki, sai aka bar su suka ce bari su ɗauka kansu mataki. Sai ka koma idan aka ce su ma masu noma, yanzu ina ne ƙarfin noman arewa? Zamfara ne, Sakkwato, Katsina, Kebbi, su ne ƙarfin noman arewa. To su ma yanzu an jigata mana su da rashin tsaro. Kai da gonarka sai wani ɗan iska ya zo, wani bafulatanin banza jahili ya zo ya ce wai wannan gonar sai ka ba da haraji za ka noma ta. Kaga wannan duk menene jawo? Sakaki ne na gwamnati, ba kuma komai ba ne, duk yana daga cikin tsari na Yahudawa. Kwanaki aka yi ta rigima malamai, wanda har yanzu bata canza zani ba, a dokar da aka yi a Najeriya na bashi da aka karɓo na 2025 wajen Jun Julai ɗin nan. Abinda aka yi daga cikin yarjejeniya shine auren jinsi. Ai tana nan ba a soke ba, ba ta canza zani ba. To su abinda suke so a ce an jefo wa matasa shaye-shaye, kaga wannan lamba ɗaya, to an rusa al'umma. Yadda kaga matasan ma'anan suna shaye-shaye, wallahi haka duk ƙasashen Laraba suke wannan shaye-shaye.
Addini ko dama ba.
Kullum kuma shaye-shayen ƙaruwa yake. An jefo yunwa, mata me zai faru? Sai su fito su bazaro, mace sai ta ba da kanta don ta samu abincin da za ta ci. To ga shaye-shaye, ga zinace-zinace, me ya rage? Ba al'umma, al'umma ta lalace. Yanzu sai an shekara 100 ba a gyara ɓarnar da aka yi ba ta shekara ɗaya. To addinin kuma ana na ana na yana tafiya, banda dai kawai dama imani da abin da manzon Allah ya faɗa cewar idan ƙarshen duniya ya taho na alkiyama, za a ɗebe duka ɗin waɗannan abubuwa, za a ɗauke ilimi, za a ɗauke tarbiyya, za a ɗauke kunya da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Manzon Allah su salama duk ya gaya. To in banda imani da wannan, sai ya ga to abun, sai ya ga ta ina za a fara. Za ka ji wani yana cewa wai yanzu kamar gyaran Najeriya, idan da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa zai zo ko ta Kudu ne, sai ya gyara Najeriya. Kim Jong Un yake ko wai zai gyara? Wallahi ba za ta gyaru ba, ko shi ne ba za ta gyaru ba. Domin 'yan Najeriya ba irin 'yan China ba ne. Ɗan Najeriya a iskancinsa irin Balarabe, in ya samu jin daɗi da hutu ba abin da zai sai ɓarna. Shine ɗabi'ar ɗan Najeriya da sharholiya.
Ya gina.
Haka ɗabi'arsa take da son hutu kuma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu. Saboda haka idan muka kalli wannan, to su da a ƙasashen duniya har gobe, har kuma ƙarshen har duniya ta tashi, Yahuda ba za su daina kashe musulmai ba, ba kuma za su daina musu makirci ba. Sai dai kawai ƙasar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ta tsaya, ta nutsu, ta ginu, ta tarbiyyantu akan addinin Islama, sai ta kare kanta. Kuma shine Farisa, wanda za mu faɗa a ayoyin gaba, wanda daga nan Iran, Iraki, Afghanistan, Pakistan, ƙasashen da Asiya ta tsakiya wanda yanzu suke ta fama da wannan fitintunan, su Lebanon, su Misira, duka sun shiga ƙarƙashin wannan Farisa ta lokacin da manzo Allah yake faɗa.
Daula ce da ke
Daula ce mai girman gaske, wanda shine abin da Allah ya ba mu labari a Qur'ani, rigimar Farisa da Rum, Rumawa da Farisawa, tunda dauloli ne, tsofaffin dauloli, kuma su duk ba Larabawa ba ne, amma kuma yanzu addini ya shiga ciki yayi ƙarfi sosai na musulunci, wanda ko a ƙasashen Larabawa ba a irin addinin da ake a can.
yawan. Malam, yanzu kuma za ka gani ita Iran ita ake cewa jamhuriyar musulunci akan Saudiya.
Imana to ai ita take kwatanta abin da musulunci yake so. Yanzu wa yake kare addini in ba su ba? Babu. Su ne kaɗai. Duk da za ka ce wa 'yan shi'a ne, sai ka koma ma mutum, sai ka karantar da shi ma mecece shi'ar ma. Mu ba 'yan shi'a ba ne, to amma sai ka karantar da mutum mecece shi'a. Kaga in ka ɗauka kalmar shi'a a larabci kawai jama'a, kamar mu ɗin nan shi'a ce mana shi'a.
Shi ne.
Tunda in ka koma nassin Qur'ani, abin da ya nuna lokacin da Annabi Musa da jama'ar Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya zo raba wani ƙibɗi da wani musulmi ana faɗa, ya zo raba su, ya dafa ƙirjin ƙibɗin ya faɗi ya mutu. Allah yake gaya mana hadha min shi'ati wa hadha min aduwi. Kaga shi'ati jama'arsa kenan.
In ka koma Shi'a kuma za ka ɗauka akwai Shi'atu Imamu Ali karramallahu wajha, akwai na Ja'afariya, Zaidiyya, da su ma mazhaba mazhaba ne. Akwai wanda ba su zagin sahabban manzon Allah. Sai ka karanta tarihi za ka san wannan. Eh, ake kuɗin goro ba. Da ba ci akai ma suna da ƙur'anin su daban ba. Tun da kake ka taɓa ganin ƙur'anin nasu daban? Sallar tasu ma an kaje za ka ga bambancinta da tamu kaɗan ne, kamar yadda mu ma a cikin Ahalus Sunna za a ga muna da bambanci a sallah. Mazhabin mu ta Malikiya, in za ka yi sallah za ka saki hannunka, ko idan ka ɗauki mazhabin Hambaliya za ka riƙe hannunka. A mazhabin Hambaliyan ya rabu rabo biyu: akwai wanda suke a wada'u ala sadar, suke ɗora a ƙirji, wanda su ne mafiya yawa a ɓangaren Salafiya. Akwai wanda kuma suke wada'u ala tahta sadar, wanda suke ɗora hannu a ƙasan ƙirji. Idan ka koma Hanafiya kuma, za ga su kuma da Shafi'iya suna ɗorawa a kan cibiyarsu. Kaga wannan duk rabe-rabe ne wanda yake na mazhaba. To su ma haka yake a Shi'a, wanda za ga mafi yawa ma su ma suna koma su intisabi zuwa ga littattafanmu na Ahlus Sunna, wanda littattafansu na Alkafi da sauran zuwa ga duka ba su kai ƙarfin da suke ƙarfafawa zuwa ga littafin Bukari da Musulun ba. Idan ka je za ga hajjinsu irin tamu ce, ba bambanci, umararsu irin tamu ce. Yana wayan kai ne alkhairi, ya ce a ni ne ma alkhairi, kawai in za ku zaɓe ni ku zaɓe ni. To ƙasar da an watsar da malamai kuma sai a ta zagi, wani an ga malami da babban mota ya ce gidan gwamnati ya je karɓo. In an ga malami da ɗan siyasa ya ce ya bin 'yan siyasa, kuma ana yi musu kallon su ba za su yi siyasa ba. Ba kuma ba aya ba hadisi, ba wanda ya hana su su yi. La'alla ma idan laisa lahu tahtu wa laisa lahu amamu wa laisa lahu kalbun wa laisa lahu duka, ba shi daga ba shi da ba, duk wannan abubuwan sai suke.